To wannan na tambayar hukuncin ingancin maganan cewa a cikin aljanu ma akwai sahabbai.
Eh, to tunda shi sahabi shine mutumin da ya sadu da annabi yana da rai, ya yi imani da annabi, ya mutu akan imaninsa da shi. In haka ne, to ai akwai aljannun da suka zo suka ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi musu karatun Qur'ani, duk sahabai ne. To saboda haka yana yiwuwa a ce annabi yana da sahabai cikin aljannu. Haka ne. Amma wane, kamar yadda ana samu cikin wasu littattafai, wannan kamar Shamharush, da yawa ana ce Shamharush da Shamhurash duka da suna ɗaya ne, ana caccanza. Da kamar wannan na Indiya ɗin, mai sunan shi? Ratan. Ratan Alhindi. Shi ya ce ya yi shekaru 10, shekaru ɗari nawa ne, 600 ne ko 700 ne ko nawa ne? Wai ya halarci annabi daidai tarihin annabi na lokacin bayyanarsa. Wato shi ya halarci annabi amma ya rayu wajen 700. To kaga wannan ƙarya ne. Ba za a iya. Kuma wani ya bayyana ma a Habasha. Duk na rubuta su a cikin wani abin nan, wani littafi, wani amsa da na yi. So ma wannan mutumin Habasha ne, shi ma ya da'awar wai ya riski annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da zamani annabi da ya ƙi mutuwa har dai wannan karni. To kaga wannan duk dai maganganu ne, amma dai akwai aljanu sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam.